Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojin ruwa na rundunar juyin juya halin Iran da wasu manyan jami'an rundunar. Afirka ta Kudu ta ce Faransa ta janye gayyatar da ta yi mata zuwa taron shugabannin ƙasashen G7 saboda matsin lambar Amurka. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da jita-jitar rasuwar malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Khalifa Zaria da ke hannun hukumar tsaro ta DSS, iyalansa sun yi wa BBC ƙarin bayani kan abin da suka sani.
Gaskiya babu abun da aka faɗa mana wallahi, yanda kowa yake a rufe akan wannan harka haka muke a rufe. Ba za mu iya ce maka ga wani official bayani akan menene dalili, ya ake ciki, me ake ciki, Allah ba mu da shi gaskiya. A wanda mu ganshi ai tun da aka tafi da shi babu wanda ya ƙara ganin shi, babu wanda ya ƙara jin muryar shi, babu wanda ba mu gama wanda ya gan shi ba mu ji wanda ya ji muryarsa ba.
Za kuma mu ji yadda wata ƙungiyar lafiya ta Sudan ta zargi mayaƙan RSF da tilastawa fiye da mutum 3,000 yin gudun hijira. To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da karanto muku labaran duniya. Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojin ruwa na rundunar juyin juya halin Iran. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kashe Alireza Tangsiri a hare-haren da aka kai a Bandar Abbas tare da wasu manyan jami'an rundunar sojin ruwan. Mr. Katz ya ce Tangsiri ne kai tsaye ke da alhakin kula da mashigar Hormuz tare da kuma rufe ta. Iran dai har yanzu bata tabbatar da kisan ba. Hakan dai na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da lugudan wuta ta sama a yankin, musamman kan Iran ɗin, yayin da Iran ɗin kuma ke ci gaba da kai hare-hare kan ƙasashen makwabtanta.
We did get that news about falling debris from an intercepted missile in Abu Dhabi.
Wakilar BBC ta ce mun samu rahotannin cewa baraguzan da ke faɗowa daga wani makami mai linzami da aka kakkaɓo a Abu Dhabi ya kashe mutum biyu tare da jikkata wasu uku. Wasu rahotanni da ke fitowa na cewa Isra'ila ta cire ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da kakakin majalisar dokokin ƙasar Muhammad Bagher Ghalibaf daga jerin sunayen mutanen da za ta kai wa hari bayan buƙatar yin hakan daga jami'an Pakistan da Amurka. Wata majiyar tsaron Pakistan ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa sun yi gargaɗin cewa kashe manyan jami'an biyu zai lalata ƙoƙarin da ake yi na cimma zaman lafiya. Kafofin yada labaran Amurka ma sun bayar da rahoton hakan, suna ruwaito majiyoyi daga Amurka. Sai dai zuwa yanzu babu tabbaci kan hakan daga gwamnatocin Isra'ila ko Amurka. Pakistan dai, wadda ta kasance babbar kawar Tehran da kuma Washington, ta yi tayin taimakawa wajen sasanta rikicin da ke tsakanin su. Tasirin yaƙin Gabas ta Tsakiya na ci gaba da ƙaruwa ƙasashen Afirka da dama. Sudan ta Kudu ta ce za ta fara rarraba wutar lantarki a babban birnin ƙasar, yayin da Mauritius ta sanar da sabbin matakan rage amfani da makamashi. A ƙasar Kenya, rashin samun isasshen man fetur da iskar gas ya haifar da damuwa, inda wasu masu sayar da mai masu zaman kansu suka bayar da rahoton cewa wasu gidajen mai sun rufe baki ɗaya. A yayin da gwamnatoci ke ƙoƙarin lalubo mafita, Zimbabwe za ta ƙara yawan sinadarin ethanol a cikin man fetur ɗinta.
Zimbabwe will scrap some taxes on fuel imports to reduce fuel
Wakilar BBC ta ce Zimbabwe ta ce kuma za ta soke wasu haraje-haraje kan shigo da mai domin rage farashinsa da ya karu da kusan kashi 40 cikin 100 a ƙasa da wata guda. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Afirka ta Kudu ta ce Faransa ta janye gayyatar da ta yi mata zuwa taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ƙasashen tattalin arziki a duniya wato G7 da za a yi a watan Yuni saboda matsin lambar da Amurka ta yi mata. Kakakin fadar shugaban ƙasar ya ce an shaida musu cewa Faransa ta fuskanci matsin lamba na janye gayyatar da ta yi wa shugaba Cyril Ramaphosa, inda Amurka ta yi barazanar ƙauracewa taron idan ba a yi hakan ba. Shugaba Trump dai ya sha sukar gwamnatin Afirka ta Kudu a bainar jama'a da sanya mata haraji mai yawa tare da caccakar Mr. Ramaphosa kan zargin da ake yi na yi wa fararen fata kisan ƙare dangi a ƙasar.
Ministocin harkokin wajen ƙasashen G7 ɗin za su gana a Faransa a yau domin tattauna muhimman matsalolin da duniya ke fuskanta da suka hada da rikicin Iran da kuma Ukraine. Rahotanni daga Sudan na cewa akalla fararen hula 27 ne wato da takwas ne aka kashe a wasu hare-haren jirage marasa matuƙa biyu a yayin da ake ci gaba da gwabzawa a yaƙin basasar da ake yi a ƙasar. Harin na farko ya faɗa ne kan wata kasuwa a arewacin Darfur wanda likitoci suka ce ya kashe akalla mutane 22. Hari na biyu kuma ya faɗa kan wata motar dakon kaya da ke tafiya akan wata hanya a jihar North Kordofan. A baya-bayan nan dai an samu karuwar hare-haren jirage marasa matuƙa a yaƙin da aka kwashe shekara 3 ana gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun RSF, inda ake zargin ɓangarorin biyu da kashe fararen hula. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai fagen rahoton da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan sojin ruwa na rundunar juyin juya halin Iran. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce an kashe Alireza Tangsiri a har-haren da aka kai a Bandar Abbas tare da wasu manyan jami'an rundunar sojin ruwa. Har yanzu dai ba a samu wani tabbaci daga Iran kan hakan ba. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Mr. Katz ya ce Ali Reza Tangsiri shine ke da alhakin rufe mashigar Hormuz kai tsaye. Sanarwar dai ta zo ne a yayin da ake ci gaba da kai hare-hare ta sama a duk faɗin yankin, inda Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai hari kan Iran, ita kuma tana kai hare-hare kan ƙasashe makwabta. Jami'ai a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce an kashe mutum biyu a Abu Dhabi bayan da tarkacen makami mai linzami da aka kakkaɓo ya faɗo masu. A wani ɓangare kuma, yayin da Amurka da Iran ke ci gaba da musayar kalamai masu cin karo da juna kan batun tattauna kawo ƙarshen yaƙin, ƙasashen yankin Gulf dai sun buƙaci a sanya su cikin duk wata tattaunawa da za ta gudana, domin a cewar su a kansu ne Iran ke huce haushinta. Tarkacen makamai masu linzami da ake kakkaɓowa dai sun janyo asarar rayuka a Abu Dhabi da Kuwait da kuma Saudiya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce ta fi jin jiki daga hare-haren na Iran, inda aka harba mata akalla makamai masu linzami da jirage mara matuƙa guda 2,100. Yayin da ma'aikatar tsaron ƙasar ke cewa an daƙi da akasarin hare-haren, gwamnati dai na ci gaba da ƙin fitar da bayanai da suka shafi irin barnar da aka yi mata. Abin da gwamnatin Abu Dhabi ta dage a kai dai shine idan duk wata tattaunawa za ta gudana, tana buƙatar a sanya sharaɗin takaita shirin samar da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta ce matakin na Iran ya sa ta ƙara ƙulla alaƙa ta tsaro da Washington. Sai dai ana ta tafka muhawara a yankin Gulf kan ko alaƙa da Amurka ta bayar da kariya da ƙasashen da ke ƙawancen da ita ke buƙata.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin rasuwar malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Sani Khalifa Zaria da ke tsare a hannun hukumar tsaron farin kaya ta DSS, iyalansa sun yi wa BBC ƙarin bayani kan halin da yake ciki. Hukumar leƙen asiri ta ma'aikatar tsaron Najeriya DIA ce ta kama malamin a bara bisa zarginsa da hannu a yankurin juyin mulki ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda daga bisani ta miƙa shi ga hukumar DSS. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan malamin, Ibrahim Sani Khalifa, ya ce tunda aka kama mahaifin nasu har yanzu ba su ido bi da shi ba, kuma an hana shi ganawa da lauyoyinsa. Ya ce hankalinsu ya tashi matuƙa da suka fara ganin jita-jitar rasuwar mahaifin nasu, amma ba za su iya tabbatar da hakan ba a yanzu.
Gaskiya babu abun da aka faɗa mana wallahi, yanda kowa yake a rufe akan wannan harka haka muke a rufe, ba za mu iya ce maka ga wani official bayani akan menene dalili, ya ake ciki, me ake ciki, Allah ba mu da shi gaskiya.
Kamar yaushe rabon da ko iya sa shi a idon ku?
A rabon da mu gan shi ai tun da aka tafi da shi babu wanda ya ƙara ganin shi, babu wanda ya ƙara jin muryar shi, babu wanda ba mu gama wanda ya gan shi ba mu ji wanda ya ji muryarsa ba gaskiya.
Kamar ba ku tuntuɓi lauyoyi ba ne ko kuma ba ku je ofishin hukumar ba ne?
Akwai lauyoyin namu ma sun yi duk process ɗin da za su bi su ma su gan shi ba ba su wannan damar ba, kuma an shigar da neman mu ma iyalai mu gan shi ba ba mu wannan damar ba.
Yanzu da ake yaɗa irin cewa ya rasu a hannun hukumomi, ya kuke ji ko kuma me kuka sani game da batun?
Eh to ka san wannan magana gaskiya babu daɗi, ka gama cewa kawai an ce ya rasu ɗin hankalinka ba zai kwanta ba, dole ka ji wani iri saboda jin ma rasuwa kawai. To amma kuma wani al'amari ne da ba za mu iya fitowa mu ce eh ba, ba za mu iya cewa a'a ba. Idan muka ce eh, in ka tambaye mu ina hujja, ba mu gan shi ba, mu ga wanda ya gan shi ba, mu ji shi ba, mu ga wanda ya ji shi ba. Idan muka ce a'a, to a hukumance ba mu bayani cewa baya nan ba, ko ya samu rasuwa ko in su abubuwa sun faru gashi ko a ce gashi gashi. To kaga to shi yasa mu muke tsakiya kawai, ba mu san ma me za mu ce ba gaskiya. Mu abin da kawai suke so in so samu ne dai mu gan shi a gida ya dawo kamar yadda yake kawai, mu dama da mu muke nan ba wani abu ba.
Daya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, Rahama Abdulmajid.
Wadda take bibiyar lamarin tun da fari a matsayinta na ɗalibar Tijjaniya, ta yi min ƙarin haske kan halin da malamin yake ciki.
Labarin ya ɗaga min hankali inda na bibiyi kafofin da muke magana da su waɗanda muke bibiya tun a farko ta wannan ƙadar muka shigo, kuma alhamdulillah suka ce eh, suna shirye-shirye kuma suna bibiyar wannan al'amarin. Suka ce ba lallai lallai yana da rai da lafiya, duka wannan magana bata wuce hayaniya na social media ba.
Kamar ke tun da aka fara wannan lamari kin samu haɗa ido da shi?
A'a, shi wato wannan al'amari da ake gwagwagwa a kai al'amari ne ba wanda ba kan shi faru ba ne, ba mu je mu yi wa su jami'an tsaro katsalandan ba. Abin da muke nema shine abu doka wajen kawo shi kowa ya gan shi, wanda kuma akan haka muke aiki.
Har yanzu dai hukumomin Najeriya ba su fito fili sun yi ƙarin bayani game da batun jita-jitar rasuwar malamin ba, duk kuwa da yadda suke shan suka da matsin lamba daga 'yan Najeriya. Hukumar DSS ce ke ci gaba da tsare Sheikh Sani Khalifa Zaria a wani waje na sirri da har yanzu ba a ba kowa damar ganinsa ba. BBC ta tuntuɓi mai magana da yawun hukumar ta DSS Peter Afunanya, amma har zuwa lokacin kammala wannan rahoton bai amsa kiran da muka masa ta waya ba. Mun kuma tura masa sako ta manhajar WhatsApp amma bai amsa buƙatar ba. Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da manyan 'yan siyasa a ƙasar na ci gaba da yin tambayoyi da matsin lamba ga hukumomin Najeriya da su gurfanar da malamin a gaban shari'a ko su sake shi idan babu wata hujja. Ana tsare da Sheikh Sani Khalifa ne tun a ranar 11 ga watan Disambar 2025, inda iyalansa suka ce suna zargin an kama shi ne bayan wata kyautar naira miliyan 2 da wani ɗalibin shugaban ɗariƙar Tijjaniya ta Fityanul Islam ɗin ya bashi, inda aka yi zargin yana daga cikin jami'an sojin da suke da hannu a yunkurin juyin mulkin. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar reshen jihar Oyo ta yi nasarar cafke mutum bakwai da ake zargi da hannu a mummunan harin da aka kai ofishin kula da gandun daji na ƙasa da ke Oloka. Jami'an tsaron sun kama mutanen ne ta hanyar amfani da sahihan bayanan sirri da suka bi sawunsu daki-daki tun bayan faruwar harin a watan Janairun 2026. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
A yanzu haka ana ci gaba da gudanar da bincike kan mutanen bakwai domin tattara hujjoji kafin a gurfanar da su a gaban kuliya. A cikin sanarwar da rundunar ta fitar ta hannun kakakinta Adewale Osifeso, an bayyana cewa rundunar ta kaddamar da bincike jim kaɗan bayan harin daren ranar Talata ranar 6 ga watan Janairu shekara ta 2026. Wannan hari ya yi sanadiyar mutuwar jami'an gandun daji huɗu. Binciken da sashen binciken manyan laifuka na jiha ya gudanar ya nuna cewa wasu gungun mutane 10 ne akan babura suka kai harin don kuɓutar da abokan burme su da masu gandun daji suka kama suna aikata wasu ayyuka da suka saba da umarnin doka. Bayan kwashe makonni ana bin sawu da amfani da dabarun bincike na zamani, dakarun 'yan sanda na musamman sun yi nasarar cafke mutane bakwai, ciki har da wanda ake kyautar zaton shine ya shirya kai harin. Sanarwar ta nuna duk waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu tare da baiwa hukumar muhimman bayanai kan tsare-tsarensu da maɓuyarsu. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da harin da mutanen suka kai na rabuwar gayya ne da nufin daƙile ƙarfin jami'an gandun daji domin ba su damar ci gaba da sace albarkatun dajin. Yayin da 'yan sanda ke ci gaba da farautar sauran membobi uku na gungun da suka tsere, an ƙara tsananta matakan tsaro na haɗin gwiwa tsakanin hukumar raya yankin kudu maso yammacin Najeriya ta SWDC. Dama dai tuni gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya suka ayyana dokar ta ɓaci. Wani lamari da ya tilasta musu amfani da na'urorin sanya idanu na zamani da musayar bayanan sirri tsakanin jihohin kudu maso yamma. Gwamnatocin shiyar sun bayyana cewa nasarar cafke waɗannan mutane da rundunar 'yan sanda ta yi saƙo ne bayyananne cewa hare-hare kan jami'an gwamnati da al'ummomin shiyar ba za su tafi a banza ba, kuma dole doka ta yi aiki akan duk wanda aka samu da hannu. Hukumomin tsaro tare da tallafin hukumomin raya shiyar na ƙara asasa kawo hanzarin ɗinke duk wata ɓaraka da a baya suka yi sakaka da ita a tsakankanin al'umma a ci ko daga waje. Musamman da ake zargi cewa mahara yanzu na ƙara samun mafaka a wasu daga cikin dazuzzuka masu duhu, musamman a jihar Ondo inda matsalar garkuwa da mutane ta fi kamari. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Legas ɗin da ke Najeriya yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14, kuma haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.